Kin ga har yanzu na ga baba ba, ina ta masa magana akan kuɗin makaranta, amma har yanzu shiru bai bani ba. Kuma kin ga jiya mana da dare shi yasa na ƙi na yi bacci dan ina jiran sa in ƙara yi masa magana akan kuɗin makaranta.
Ikon Allah. Kuma ni kin ga yau ikon Allah ma. Da sassafe ya fita. Ni kaina ban ga fitarsa ba. Amma dai duk inda yake Allah ya yarda zai da cikin gidan nan.
Waye ke yi da ni? Yawwa.
Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Kai. Ikon Allah. Ai yau ya kai fitar sassafe asubanci.
Wannan mutum ya so ya abin da takaita ni.
Ikon Allah.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Yau da sassafe kuma na gaba kana.
Ai Wannan ita ce ta sa na fitar sassafe. Kin san an kwana ya kai kwana 7 tana gaya mini batun kuɗin makaranta. To jiya da daddare na tafi. Na sami bawan Allah nan. Na daɗe har ƙarfe nawa kika san na kai. Wala bai shigo gida ba har 11. Na kama hanya na ce a ba zan iya ba. Shine ina fitowa sai da haɗu da makocinsa. Ya aka yi malam? Na ce eh wallahi kaji kaji. Ya ce to bari in ga maka wata magana, in baka san loga baka sani. Ai wannan bawan Allah ba zai taɓa yiwuwa ka gan shi yanzu ba. In kana son ganin shi kai wasa mako duku duku. Ka riske shi. Na je na same shi kuwa ya ce to kaza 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 ba na ce a'a. Kuɗin makaranta ne a kaina zan haɗa in biya wanda kuma ya dame ni. Ya ce da yin to shi kenan. Dole ne na sa dole na karɓo yadda za a samu. Na ce ba ni. Wannan kuma abin da ya bani na tabbatar insha Allahu zai iya yiwuwa a samu duk yadda ake so a yi abin nan. Nawa ne ma kuɗi kika ce?
20,000 ne, Daddy.
A'a. Kika ce da ni 18.
Ai Daddy, akwai hoto da zami na makaranta gaba ɗaya shine aka haɗa ya zama haka ɗin. 20 ɗin.
To, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ja kwana. Allah ya ja kwana. Allah ya amfana.
Ai da abin da ka samu na yaran ne.
Ki wa daɗin, ki wa daɗin ki.
Na ya'ya ne.
Addu'a.
Daddy, Allah ya saka Allah ya saka da
To madalla, a dai mai da hankali. A mai da hankali.
Ai masa addu'a.
Kuma bari in tashi in tafi.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Haka suke wallahi mutanen nan, in dai kuɗin ka ya shiga hannun mutum sai addu'a. Sai addu'a.
Haba malam.
Kai.
Baba, kayan nan ne duk suka yi datti nake so zan wanke, zan samu 200 in siyo sabulu.
Koi.
Ba ka gudanar da ka.
Akwai wasu a cikin ɗaki, wannan ɗauko su ne ga su a nan gurin nan.
Kai, duk kayan ka babu fari. Duk kayan ka babu fari kan.
Kazanta.
Wanda a ce za su yi abin nan.
Shi ne.
To Allah ka shafa min lafiya, kana kallon kanwa ka da ƙyar gashi nan na samu kuɗin ma da na bata maka.
Kuma ina kallon kallon mazan nan na gidan Alhaji.
Eh.
Kwanan nan fa kamar sa yara ne matasa. Kwari suke tafiya. Suke dan dako da abubuwa. Duk su suka haɗa ƴan uwansu kayan ɗaki suka yi masa aure. A haka za a zauna a wannan tulin tsumma.
Ke bari ga miki wani magana.
Kai baki zuciyarka baka. Da Allah tashi ka tafi. Tashi da Allah.
Baba, 200 nake so.
Kai.
Bari ga maka wata magana. Nan da maƙocinmu tela ne, yaro ne kuma ƙarami. To amma duk bai bari ba sai da ya haɗa sai da rake.
To. Shi ba zai ba.
Sai da ya haɗa da sai da rake. Kai ko da gatari ba ka ci da kanka ba.
To.
Da za ka ci ka kai kunya ba ka.
Ina laifi ma da mahaifinka yake ci da kai.
Ina maki magana. Kin ga a cikin kama kama sauran kuɗin nawa kenan?
Baba, wani abu ne na hango. Ya kamata kuma a ce mun zauna mun yi nazari a kansa.
To.
Game da karatun Aisha.
Gaskiya ne.
A baba, ya kamata mu nazari kafin wani ya mana, kuma ya kamata mu duba kafin a duba mana. Shin Aisha da take wannan karatun a matsayinta na wannan shekarun da take da su a duniya, yaushe ta gama shekarun, yaushe ta samu miji? Kuma idan ta gama karatun, mijin ne zai zo ya neme ta, ko ko ita ce za ta je ta nemo mijin? Kuma shekara nawa za ta tana karatun? Ya kamata mu duba wannan.
To kai ma da bakinka wannan kalmar za su dinga fitowa? To bari ka janga maka, idan mutane ne suke magana ba za ka hana mutane ba su yi gulma ba, su yi makirci, su yi munafunci. Saboda tun kafin Allah ya halicce mu mutanen baya suke yi, saboda haka haka muka zo maka tarar. Kai dai kawai da bakinka ka ce ka ari bakin su, ka ci musu albasa. Munafuncin da ka gindinka zai fito.
Wannan wani irin kalma ce?
Ke, ke. Ai bai kamata ba. Shi ba faɗanki ne. Ka ji wani magana. Ko dun ba uwarsa a nan? Ke ba mai riko ba ne har da haka yake? Kuma uwarsa ce wani ai kanwa ce a wurinsa. Ba da san irin wannan. Kaga don magana da ka je ka faɗa. Tabbata maka da magana ka faɗi magana daidai kan kuma hanya. Za mu bi mu gyara. Dama in ba a jin wannan labarin mutum ba zai gyara abubuwan da yake ba.
Haba yaya, haba yaya. Yanzu ba ka san karatun nan fa ya zama na zamani. Yaran nan mata in ba su da karatu akwai matsala. Karatu yana da amfani a gurin yarinya mace ko namiji. Kuma karatun nan da kake gani yaran nan a makarantar ma Allah yake haɗa su da rabansu suke samun maza. Eh? Karatu baya hana komai wallahi. Ba kuma ya hana aure. Kuma yanzu tana ciki ma idan Allah ya bata miji sai ta yi aure. Wannan munafunci ne da gulma da makirci da sharri na yan uba da ba za a daina ba.
Gyara kayan ki zama sauke mu. Saboda haka wannan abu da kai Allah shi ma albarka. Allah shi albarka.
Amin amin.
Yau
Haba malam, a bari ita ma ta zo mana a ji ta bakinta.
An ƙi ta bakinta.
Kaga, kai sauri ka gaya min abin da zaka gaya min kawai in tafi, ina da uzuri.
Yusuf, ka ɗauki duniya a sannu kuma ka bi duniya a hankali, wanda bai zo ba ma jiransa take. Ba komai ne yasa na kira ka ba. Na zo in ma nasiha ne. Abin da kake san ba shi da kyau kwata-kwata wallahi. Kai baka samu dama ka yi karatun nan ba. Kana ta yawonka kana garari, ƙanwarka za ta yi karatu, za a ɗau nauyinta a biya mata ta yi karatu, amma ka zo ka yi kicin kicin ka hana. Wannan wani irin rayuwa ce haka? Haba Yusuf, gaskiya ka gyara rayuwarka, ka ji tsoron Allah wallahi.
Wannan gabar ita ce gabar ta zo daidai, ba na so ta ƙara ko ta rage. Wa man na ƙasa wa zada, to ba na son daɗi ko ragi.
Ba za ka taɓa ganewa ba.
To da Allah in ka gane ka kira ni a waya.
Kai, wannan fa.
Ka san mutum aka ce haka haka ne, to sai a hankali.
Amma dai ba tarbiyyar kuɗi ba. Na ga alamun kansa na rawa wallahi.
Amma da Allah ka yi haƙuri da bin.
Kai. Ba komai, to ai wani uzuri za a yi masa. Ba ki ga yadda yake ba shi ma ga yanayinsa. Ce wanda aka kamo da
Aisha.
Na'am.
Me kai ki kan kayana kika je kika binkita kika hargitsa min kayana? Me kike nema, me kika aji?
Amma malam, gani nake kamar ya kamata a ce in kun shiga gida ya kamata ku wannan magana, ba ma ka fito fili kana tona yan uwarka asiri in ma wai ya tabbata daidai ne.
To wannan naka kenan. Hakkin kawo wanda zai mun wa'azi ya gyara mun abin da nake yi ba daidai ba ne?
Ai shi ya san abin da ba zan aikata kenan ba.
Ko?
Kai da ka saba. Ba dai shirin dukan ta kake ba.
In yi magana a dinga ganin rashin haƙuri na? A ce min ba ni da sana'a, ba na neman na kai. A dinga gulmace gulmace na, ina ɗaki sai in ji an yi baki ana yana nan zaune baya sana'a komai, baya siya baya siyarwa. Kuma ni nake samowa ɗan saka ɗa a kwashi. Za a je a yi kwalliya. Za a sa gazar ko? Aikin kenan. Gidanmu ne. Ni ne a haƙu, ni ne namiji a nan gidan. In aka tashi za a yi rabo a kasa. In mai kasancewa ta kasance. Ni ne a haƙu. Ka san namiji rabi ne, rabi za a ban. Naki rabin rabi. Rabin rabi. Haka rabon yake. Haka yake. Ai ba tsara ba ni na tsara ba. Haka yake.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai ba komai wallahi, kar ki damu.
Ka san in dai aka ce mutum haka haka ne sai an yi haƙuri da shi.
Haka kuke fama da wannan?
Wallahi haka muke fama da shi, haka yake ta zagin mamanmu ma.
Ma gaskiya kuna haƙuri. Tashi a hankali. Shikenan, je ki gida kada ma.
Kaga da yadda Allah ya yi. Haka gida mai kyau gaskiya mutumin da kai da ci.
Ka ta fara bila haka a matsayin ka na yaro matashi, gaskiya sai da san barka, ka gama dace rayuwa.
To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Kaɗan daga cikin ni'imar Allah. Allah shi yake azurta ba a lokacin da ya so. Wannan ba wani abu ba ne ba.
Haka ne. To amma akwai mutane da idan ka shigo haka kuna ɗan gaggaisa tare da su, ko wanda kake ɗan musu alherin nan, ka san da yake yanayin mu na rayuwar mu irin ta yau ba a rasa ɗan irin ɗan tsaye gungumi, amma ina ganin kamar suna ɗan maganganu haka cewa kamar ka gina gida ne domin kawai a rinka kawo mata dai haka ana shashanci dai.
Subhanallah. Kamar ya?
To ka san ɗarin ba a iya masa. Yanzu zaka masa alheri amma da ka tafi kai ne abin zagin sa, ma'ana kawai ka gina gida ne domin a riƙa kawo mata dai ana ɗan abubuwan da ba su yi tsari ba, ba su dace ba.
Ta, abokina, me shawarar ka yanzu?
Ni ina ganin cewa me zai hana, tunda ka kai ba mazauni ba ne, a kawo iyaye. Kaga duk lokacin da ka zo kawai baka da wani damuwa, kawai zaka shigo bisu kawai sai a ga iyaye su dawo nan din mana. Amma ya kaga?
Gaskiya ne, shawara mai kyau. To amma zai ka san baban namu ya saba da gida na gargajiya.
Haka ne.
Kuma tun da aka bashi wannan mukamin na mai unguwa.
Haka ne.
To shi ma idan ya dawo nan shi ma wani surutun ne.
To ai abin da za ka yi la'akari shi ne su 'yan rarrashi ne dama, su hukuma ne sai rarrashi, ka jaraba.
Gaskiya ne. Zan jarraba hakan. Insha Allah kuma za a dace.
Yauwa, amma ya fi a ce an bar gida bila guda haka ba kowa.
Dawowar su nan shine kwanciyar hankali na ni kaina.
Kuma shine ma mutuncin kai yau.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Kaga duk lokacin da ka samu dama da kai fly ka zo, kawai direct gida ka shigo.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai.
Shi yasa nake jin daɗin zama da
kai. Ba kuma lasa ba ne ai. Ba komai.
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani. Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da mu rinƙa sauri. Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani ya yi yaudara ce.
Ƙarshen sa ba zai kyau ba.
Sai da tashi zan fito sannan zaki tare ni ki kina da wani magana, maganan wofi. Ai ba na son idan mutum ya kintsa zai waje sana ce za ga mashi wata magana.
Akwai abin da nake so na gaya maka, ko da yake na ga baka son laifin ɗanka Yusuf.
To gaya mu, gaya mu, gaya mu.
Amma saboda girman Allah abin da ake yi an kyauta? Eh, ji da ke a cikin gidan nan fa kai kace baka son karatu. Ba a hakura an bar karatun ba?
An bari.
Ka zo kace ta fito da miji. Da yake Allah mai duban bawansa ne, ya fito mata da mijin. Yanzu dan girman Allah abin da aka yi an kyauta? Tana ƙofar gida tana zance, ije i kama saurayin da ita idan ga musu cin mutunci ya masa wulakanci, ita kuma ya koro ta gida.
Kai.
Yanzu dan Allah dan annabi abin da iye daidai ko da baka san laifinsa?
Ba shi ne ba a san laifi ba. Duk wani gaskiya idan ta fito a wurin mutum ko waye shi, ka ɗauki gaskiyan ka rabar shi shi can, ko mahaukaci ne ko wawa ne ko waye duk ɗaya ne. Kin gane abin da ke ga miki? Saboda haka na tabbata wannan Iblis ne, haɗi ne na Iblis. Haɗi ne na kuma fitina. Amma insha Allah in dai nan gidana ne zan yi addu'a. Zan yi addu'a duk wani wanda ke duk wani shaidani da ke haɗa fitina a gidan nan, Allah ya nuna mun ya bayyana mashi.
To ai gwara ma ka yi addu'a. Ni na goyi da bayan addu'a. Dan ina son addu'a, ina kuma ƙaunar addu'a.
Zan yi addu'a fa. Zan roƙi Allah fa.
Eh wallahi. Wallahi kai.
Shikenan. Kin gama zan fita. Shi ke bani da shi. Na yi na gan shi na ji magana ta bakin sa.
Allah ya ba da sa'a yaya.
Ya dai? Ba ni da wani buri da ya wuce in haddace wa'innan littattafan.
Amma sai dai hakan ba zai yiwu ba. Saboda wasu dalilai da dama.
An gaya miki hadda wasa ne? Ke dai ki haddace abin da ya samu, a baki takardunki ki samu aiki. Ya zama dole mu makan mu faɗa kafin mu samu mu aure, mu samu ko digiri ne mu samu mu gama. Saboda rayuwar nan idan baka da ilimi, da kai da mahaukaci da dabba duk ɗaya ne. Kina dai ganin ƙawayenmu wanda suka yi aure haihuwa ɗaya, sai ki rantse ki ce ta shekara 30. Kuma babu kula ne saboda ba kuɗi ba sana'a.
Ni yanzu kin san abin da yake damuna? Gaba ɗaya mahaifinmu ya ce yanzu sai na ɗauko littattafai da nake zuwa makaranta da suna ƙona. Kina ganin hakan zai yiwu?
Ya hana ki karatu?
Gaba ɗaya ya hana ni karatu, ya ce sai na ɗauko littattafan nan na ƙona su. Kina ganin Zara, haka ba zai yiwu ba. Kuma kin san alƙawarin da muka ɗauka da ke akan karatu. Amma hakan ba zai yiwu ba. Gaba ɗaya ina cikin tashin hankali. Amma menene shawara?
Zai yi yiwuwa tunda iyayenki ne, kuma kin ga dole ki bi umarninsu. Tunda su za ki taimaka idan kika yi aikin kuma suka nuna ba kya so. Kin gani idan ma baki bi umarninsu ba, zai yiwu abin da kika je nema ba ki samu ba. Kin ga dole bayan da za ki yi.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Kar ki damu Aisha, ni ba ƙawa bace yanzu a gunki. Yanzu ni aminiyar ki ce. Kuma ni haka nake tunanin zai fi tunda su za ki tallafa. Dole ki yi haƙuri ki bi abin da suke so.
Aisha, hakan ba zai yiwu ba. Ni na ganin ki bani dai shawara mu samu mafita. Kuma ina son ki ɗan ƙaurace min. Ki ɗan ƙaurace min da zuwa.
Kai munafukai. Dama wannan ranar na daɗe ina neman ta. A zauna a ta kinibibi ana cin naman ɗan adam. Kina faɗa tana faɗa kuna ta tsara yadda za ku yi. Mahaifinta ne ba ta shawara yadda za ta bar wannan karatun bokon tunda ba dole ba ne. Amma kin zo kina kisa mata yadda za ta yi, kina daga ciki kenan. Kun zauna kuna ta gulma. Ni ban taba jin ku kuna zance akan abin da littafin da ya shafi na addinin musulunci ba, sai akan karatun boko. Burin duniya, ƙawan mu ta yi kaza, ƙawan mu ma ta samu kaza. Ku dai me za a samu? Babu karatun islamiyya, ba wata za a ce ki je ki karanta wani littafi wanda ya danganci musulunci ta karanta, sai boko. Iyayen burin duniya. To ba inda za ku je a karatun boko, kun zo ƙarshen sa in dai karatun boko ne yayanki.
To ina ruwanka yaya?
Ina ruwana? Ina ruwana ma kika ce?
Kai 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 Yusuf, me suka yi maka? Menene? Me ta maka? Matsanta maka kai aka yi? Yanzu rashin mutuncin har ya kai ta zo da kawarta cikin gidan na kawai da suna yi ka zauna ka dinga dukan su?
A'a. Gyara ne mata akan abin da take yi ba daidai ba.
Gyara haka ne maka azaba? To ko yanzu zaka ga gyara wallahi. Ya haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, kin ji?
Kafin Umma kin ga ya zo ya dake ni a gaban ƙawata.
Ya haƙuri. Ki bari babansa zai dawo. Ai a wannan wallahi sai na ɗauki hukunci.
Salamu alaikum.
A'a, amma alaikum salam.
Na zaki.
Yayi Usman ne yake police station. Ya je ya kai ƙara. Abubuwan nan yayi yawa. Yi, kai ka ɗauki mataki, kai ka ɗauki mataki. Yanzu ka duba baka ni Yusuf ya kai kama kawa Aisha da Aisha ya rangada musu uban tsinannen duka a cikin gidan nan.
Yanzu shine shi kansa Usman din ya ɗauki ƙara ya je kai ƙara na a caji office. Shi ne kai ƙara na caji office.
A'a. To kai an ce ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki a sunanka na namiji kaki. Ni dai na tafi, suna ta kira na. Mu sai na dawo.
A ban san wannan zancen ba. Ban san wannan zancen, muna cikin magana ba mu ƙara magana ba. Kina zo da kina jaka sai kin dawo. Ai zancen banza ne zancen wofi. Idan irin wani ya zo ba za mu haɗu ba gaba ɗaya mu kashe mu rufe gaba ɗaya mu yamu yamu sai an kai magana caji office. Eh? Ita wani da aka taka kanwar ki ce ko gidan ku ce?
Yusuf ya kai ƙara. Kuma saboda girman Allah sai zo ita ba man barna ana kallon sa.
Kai ka ki ɗaukar wani muhimmancin magana da zai iji tsoron ka ko wani abu, kullum ca kake za a duba, za a yi addu'a, har yanzu shiru.
Kai da Allah. Ba ki gaya mana zancen da yadda yake ba. Amma magana caji ofis a cire shi. Ke ba za ki ba, ni ma ba za ni ba. A dawo gida a zo a daidaita magana. Ni zan ɗauki mataki a kaina. In na haɗu da shi zan hukunta shi. Magana haka kawai. Ya Usman, ɗauki magana a caji ofis. Magana ba za mu ƙara magana a gida ba. Yan uwa da yan uwa ba za ka kashe magana ba sai a caji ofis. Kin san caji ofis ba za su raba rigima kawai ca za a yanke kuɗa tsakanin kai da wani ka ga ko gaisa ba ruwan ƙarshe. To haka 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 ake yin abu. Haba na gari. Dole sai haba.
Cin zarafi bai da
Abin da ya sa na je ka zo. Fitintunin da kake yi da abubuwa da kake a gida na gama ji. Kuma na san wasu da idona na gani. Ka san annabi ya faku.
Baba, ina iya ƙoƙari na ladabi da biyayya a cikin gidan nan. Tamkar haka ta haife ni haka nake mata ladabi. Tsakanina da Aisha ba na bambantawa. Gani nake yi kamar yan biyu ne ni da ita. Ni Hassan, ita Usaina. Ba na bambanta wani abu.
Kakka bai da ni wani shashasha, ban san abin da ke. Duk wanda dogon surutu ba shi ne ba auren ka ba. Wanda baiwa Allah da take kula da kai ta riƙe ka kamar me kake goma mata jini a cika. Kan ke mata iskan je shi ka taka banza ba ta da iko ta maka magana. Sai ka ce wata kalmomin din naji din na sani. Yanzu jiya kada ina da yamma.
San mutane ba yadda ba za a irin wannan zancen ba. Wani burinsa yana ganin kuna zaune da iyaye lafiya, ike wayo izo ya haɗa.
Kai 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 modi ko ba kai ba?
Baba, duk wannan ba
Kaga ka je can ka ci cacan ka. Je ka ta yi cacan. Kaga ba shi da ko ba wannan bai tana daki. Bari in kira ta ka bata haƙuri.
To mene mata da zan bata haƙuri?
Ba za ka bata ba?
To shikenan, kira ta. Kira ta sai in bata haƙuri. Zo. Ta zo.
Zo da Allah.
Assalamu alaikum, yaya gani.
Zaune da ni. Kamar abin da na gaya miki ne. Dole kai haƙuri da ɗanka ma na cikinka, balle wanda aka fito aka ban maka. Ko yawanci gaskiyar magana in gaskiya za a faɗi. Shi yasa aka ce riƙon maraya yana da wahala. Sai dinga caɓa maka abu. Ba mutane ba za su gani ba. Ko?
Gaskiya.
Eh, zai baki haƙuri in Allah ya.
Umma, in dai akwai cizgunawa ko musgunawa tsakanina da Aisha a cikin gidan nan, ki yi haƙuri. Yayi?
Bai ba.
To shikenan, ta tattara ta yi haƙuri gaba ɗaya. Yaya?
Inna lillahi wa inna. Kaga. Jika, an gode.
Yanzu dama.
Wai a'a, dan Allah, dan Ki dubi girman Allah, ki dubi girman Allah ki haɗi.
Ka kira ni dan a musguna
Ki bari, ai ba ni ba ne. Na kira ki ne ki samu sanyi a zuciyarki. Wallahi ba wai na kira ki ba ne don wani magana sauransu. Ko ɗaya. Ki haƙuri. Eh, kin san lamarin kamar a ce da ke tukunya ce baka take fidda farin tuwon shinkafa. A kin ga tukunyan baka ce.
Baba, ai ni ma to kaga daidai kenan, halin ka shi na ɗauka na alkhairi, gashi shi ma muna zaune lafiya da ni da Umma da Aisha, ana tsaban lafiya.
Ban ce ka tashi ba ne? Wai halin waye daidai da naka? Ka tashi ba da wuri.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani.
Zainab, Zainab.
Duniyar gamu bi ta sannu.
Shi ce tun kan shawo kwana na kuma magana. Ta Zainab, Zainab, Zainab. Ina ta tsaye da ke kina tafiya kina da nadanni. Wannan ba ɗabi'a ba ce mutum ya dinga tafiya ya ɗauki waya ya dinga danne danne baya ganin gabansa. Ko ƴan wabce ai sai a ji miki ciwo ko a ƙwace miki dukiya. Aisha muke ta nema. Tun jiya Umma da Abba suka ce in zo in same ki kwamfam a gidanku za a same ta, ke ce babbar ƙawarta.
Aisha kuma?
Aisha.
To ina ta yi?
Wai sani.
Ke za ki fi mu sani.
A'a, ni ya Yusuf, wallahi ban san inda Aisha take ba, kuma ina san inda Aisha take ai ko ni mai bata shawarar ta koma gida ne. Tunda ko mun ta lalace ai gwamma gidan iyayenka, ko da kuwa ana yankan naman jikinka.
Gaskiya ne.
Balantana cin zarafi da wulakanci sai ya sa ta bar gida.
Cin
Haba.
Cin zarafi ko wulakanci, wa yake cin zarafin nata ko wulaƙanta ta? Alhamdulillah, dama nan nake so a zo. Daidai nan nake so a zo. Kin san inda take. Akwai haɗin baki a ciki.
Ni na san inda take?
Kin sani.
To wallahi ni ban san inda Aisha take ba.
Ke Ayya.
Ni wallahi ban san inda take ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki, babu kowa. Samun sauƙin ki ne kar ki wahalar da ni, ki wahalar da baba, ki wahalar da umma. Kuma ki wahalar da kanki da iyayenki, ko shari'a ko hukuma. Duk ba ɗaya, tana ina?
Na shiga uku na.
Baki shiga uku ba sai in kin nuna ta. In kin nuna ta kin fita.
To share zaka maya Yusuf, wallahi wallahi ban san inda Aisha take ba. Wallahi ni ban san inda take ba.
Kaf gidanku kin ja musu masifa. Dan mu ba za ki samu a masifa mu kaɗai mu zauna a ciki ba, ta shafe ku. Kirga daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya ganin ma'aikata an zo ƙofar gidanku kin jaza wa danginku.
Ya ba ku tafi makaranta ba ne?
Wannan matan muka gani a nan kuma ba mu biya kuɗin makaranta ba.
To, maza ku je gida ku ce a baku kuɗin makaranta, ku tafi.
Ta ina yake shiga, wai ta ina yake fita? Bai je ƙarshen ba.
Baiwa Allah.
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar jaka.
Yaya? An ganta?
Ba labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baki inda duk zan je na je, na kama hanya har tasha ma na je. Na tambaye su duk wasu bayan Allah shirin, na tambaye su yaya ka gani, na faɗi kamannin ta shirin, suka ce wallahi ba su ga wata mai kama da irin wannan ta zo ta shiga mota ta tafi ba.
Allah, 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 dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kakka saka ta mugun hali. Allah ka dube ta gabanta da bayanta. Allah ka tsare ta.
Yanzu kin ji a halin da muke ciki, addu'a ne za mu koma mai ta yi, mai ta addu'a, Ubangiji Allah bayyana mana da ita. Amma zama ne in san zan ci abinci mai kwanciyar hankali babu shi a gare ni. Allah sauƙi.
Dama haka aka so. Haka aka so a jefa mu cikin wannan masifa. Amma ba komai. Allah ina kallo. Sarkin da ya halicce ni ya san da mu. Haka aka so.
Ba na haka ba ne, ba na haka ba ne. Ba na haka ba ne.
Inna lillahi.
Duk wani zagaye-zagaye yake bashi.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Yawwa.
A ni kaɗai ne.
Kai kaɗai?
Ba kowa, ni kaɗai ne. Baba, duk inda zan je in duba ban ga Aisha ba. Na fara zuwa asibiti saboda aka samu a yi hatsari ko cikin dare ko da rana a rasa mutum, an kasa gane yanayin fuskarsa, a kai shi asibiti. Na je aka dudduba duk irin marasa lafiyan nan ɓangaren yan hatsari, ban ganta ba. Na samu mai gadin mutuwa da na ce i taimaka min in duba fuskoki ko zan ga fuskar yar uwata, babu ita a ciki. Akwai kududdufai da ruwa da suke aka fadawa wanda yake taruwa saboda damuna shigiwa, nan ma mun dudduba baba, wallahi duk babu. Na ce to saboda zamani ɗan kaɗe-kaɗe da ake yi na zamani na raye-raye na matasan yanzu, ko ta kaji daɗin kiɗa ta bi su. Na ce bari in je in duba. Wani iban shawara ya ce in je in duba. Na ce kada in je in duba, ni ma a yi min kuɗin goro a sani a ciki, tunda ba ɗabi'a ta bace.
Allah kai tsaya, tsaya da Allah tsaya haka.
Ita ma alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai jefa ta wannan ba.
Duk bakin ka babu abin alheri a cikin sa. Me yana cikin kududdufi? Me ya kawo bakin ka yi magana masu azzat? Me ya kawo bakin ka ya kai haurin wani mutum mai gadin mutuwa? Allah wajen taimakon mai gadin mutuwa ne. Ba zan gan shi ba balle in ga mai har ya taimaka. Kaga lalatacce?
Kuma barka jin ga maka ramin mugunta kurarre ne. Wannan duk sharrukan da kake, alfarma Annabi kanka za ta komawa. Kuma in Allah ya yarda Allah zai saka ta hannu na gari, kuma sai kai mamaki. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ba mu taɓa cutar wani ba. Ba mu taɓa zaluntar wani ba. Mugun abinka da masifarka da jarabarka sai dai ta ƙare a kanka. Macuci. An yi halin iya uwa.
Mugu, ai daman daga ganin ka an san mugu ne. In Allah da sai ya kare akan ka.
An ce mu ci gaba da addu'a.
Ai daman an ce ramin mugunta ƙurarre ne. Idan zaka gina rami, gina shi
Wa? Wa?
Allah gafarta malam.
Na'am.
Abin da yasa na ce ka zo. Yarinyar nan da muka tsinta wadda ba ta magana. To kaga yanzu ta dawo cikin hayyacinta, ta ɗan fara magana.
Kwarai kuwa.
To amma har yanzu abin da ba muka kasa ganewa wanda ba mu kai ga gaci ba shine mu ji ita mutuniyar wanda gari ce. To amma tunda ta samu kanta, samari suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa.
A zuwa wurinta.
To amma ban ba su dama su zo su yi magana da ita ba.
‘Yan mata, ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya kike, na same ki?
Lafiya, alhamdulillah.
Dama na ji an gaya min ne gidan mai unguwa, an ce min an yi baƙuwa, shine na zo in duba ki, kuma gashi na duba ki ne da kin fita, amma sai gashi ban san sunan ki ba.
Sunana Aisha.
Eh, Aisha, nice ne. Sunan fa yayi fa kyau sosai, ya dace da ke, kamar an duba ki ne sai aka sa miki sunan. Amma bai kamata a ce ko da yaushe kina gida, always kina gida. Ya kamata a ce mun dan je park an dan huta haka. An dan sha ice cream ga waje an dan huta haka dai ko?
Dakata malam.
Eh?
Ba haka nake ba. Ni ba irin wannan rayuwar nake da ita ba, akwai tarbiyya a inda ka zo.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce in tambayi Aisha. Mun zauna da ita, na tambaye ta. Ta gaya min cewa duk samarinta da suke zuwa, ita har yanzu bata samu wanda take so, saboda ba wanda yake zo mata da magana ta aure haka, sai dai wanda ko wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har yanzu da ita da bata gamsu da su ba. Ita ta yanke shawara cewa dai ita Mustapha take so.
To, turga shi. To shikenan, ci gaba mu ji.
To amma Alhaji, kana ganin cewa mutane ba su kalle mu da cewa mun yi son kai ba?
To idan za ki dakata maganar mutanen duniya, to ke za ki rasa turmin daka taki.
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar da mu rinka sauri. Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani.
Mustapha, abin da ya sa na ce ina son na ganka, sanin kanka ne yarinyar nan Aisha da ta zamanto cewa ta taso ta rayu a gidan nan a matsayin an kama mana ita a matsayin 'yar tsintuwa, ko ba haka ba? To yau duk na bincike ta, na yi magana da ita sosai gaba ɗaya, karanka ta kaf da 'yan uwanka da kowa wanda suke zuwa nan dan su aure ta, ta ce babu wanda ya mata hankalinta ya kwanta da shi irinka, ƙwarai da gaske. To duba da wannan shi yasa na ce ka zo mu ɗan tattauna da kai. Amma a nan abin da nake fata, nan ba da daɗewa ba akwai wata magana da ta ɗan fara furta min, ina bibiyar abubuwan da ni da kai za mu ɗan yi tattaki da ita zuwa wani guri, wanda nan gaba in komai ya zama daidai za mu magantu, zan faɗa ma. Shi ne abin da na faɗa ma.
Wallahi anti, nake gaya miki zaman ba daɗi. Ga hayaniyar abokiyar zamana ta kai mu da har mun samu saɓani da shi, ya ce in taho gida in huta, ya sake ni. To shine sai momi ta ce in zo nan gurin ki kawai in zauna tare da ke. Ban da matsala.
To ai baki da matsala. In dai cikin gidan nan ne ki saki jikinki, za ki ci mai kyau, za ki sha mai kyau, za ki kwanta a makwanci mai kyau.
Gaskiya ne.
To dama in ban da maku mazan nan da wulaƙanci, baka sakan musu fuska ba ma ya ka ƙare da su, bare ka sakan musu fuska.
To, ƙaddara da rabon 'ya'ya ya za a yi, anti?
Allah ya kaddara, naji ba wa'azi na ce ba, amma kin san me zaki ki ja masa aji, ko kiran ki yayi kar ki ɗauka.
A wane kuma in ɗaga tun da na riga na same ki.
Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki yi zaman ki.
Tunda na same ki anti, ina wani komawa gidan? Ai ina nan tare da ke wallahi.
Abin Da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai guba. Da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na
Shahida. Ke Shahida. Lafiya? Kin zo kin zauna kin zuba uban tagumi, ko uniform baki cire ba? Kina yarinya karama kin zo kina tagumi kina tunani, me kike tunawa?
Ba komai.
Shine kika zauna a nan kina tagumi.
Wallahi Momi, wani abu na gani yau gaba ɗaya ya ɗaga min hankali.
Wani abu? To shin menene abun?
Wallahi wani bawan Allah na gani. Ya na matuƙar tausaya min. Wai ya zo wurin mai gadin makarantar mu yana neman taimakon dan Allah ko abinci ne an ci a rage a taimaka mai da shi. Wai bai da wurin kwana. Ko makwanci bai da shi, sai dai ya kwana a titi, ɗan adam.
Kuma ya taimaka mishi?
To. Ya taimaka mai za a ce, amma shi kanshi buƙatar taimakon yake.
A shi kenan, tunda an riga an taimaka mishi, me naki na wani damuwa? Da za a riƙa samun masu tausayi yara irin ku, ai da an ji daɗi, kuma da rayuwar ma bata zama haka ba. Allah dai miki albarka.
Amma dai gaskiya Momi, ki wani abu aka.
Me zan miki? Yanzu abin da nake so, ki tashi ki zo ki cire uniform ki ci abinci, in ya so sai ki ɗauko shi ki zo ki taimaka masa. Shikenan?
Allah.
Ai jiya ma 500 ban. Allah ƙara sutura. Irin wayannan mutanen 100 200 sai ga na haɗa balance. Wallahi jiya ma da aka ci kifi a gidana. Tunda ana magana kwanan wake zai tafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. Ah. Ya ja. Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Wani lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Lafiya kuma na ganki ba makaranta kuma kin zo makaranta? Ai malaman duka ba sa nan.
Dama gurin ka na zo.
Sai lafiya ku.
Ina wani bawan Allah ya zo nan wurin ka neman taimako na abinci ko wurin kwana. Ran da direba na bai zo ya ɗauke ni da wurin.
To. Yo ki ce isu tu dan almajiri za ki ce. Eh, yaro mai hankali isu dan almajiri. Na ga shi nan bayan sayan sukari.
To wallahi dama da na je na yi wa mama na magana akan abin da yanayin da na gan shi a ciki na tausaya masa. Sai na je na yi mata magana nake cewa bai kamata a bar shi haka ba. Sai ta ce na zo na tafi da shi ko ɗan aikace aikace ke taya mu.
Ayyo.
Kaga sai ya samu.
Allah Ya to alhamdulillah.
Na je mai sukarin ya kulle wurin, ba kuna jin ko kasuwa ya tafi ne?
A ba komai, barka, ai kai shikenan, ai ka samu kafa siga.
Na'am.
Kafa siga ya zo.
To.
Barka. Ai kai wato karanka ya tsinke a gindin ka ba.
To now.
Eh, ka daure akuya bai baka da bana ina gajiya. Ya na lafiya. Madalla. Alhamdulillah, ka gane shi. Shi ba shi baka 100 ba. Wato karanka ya tsinke a gindin magarya. A karanka ya tsinke a gindin kaba. Ka daure akuya ka a gindin magarya. A jiya zuwanka. To muna tare da kai, ashe ka san da ke wannan yarinyar yar hajiya tana kusa.
To.
Ashe duk magana da muke da kai duk tana ji.
Sarki.
Eh, tana ji shi da yanzu aka katsa na ganta ba makaranta, na ce lafiya, ta je gunka ta zo.
To.
Wallahi dai Allah ya maka liɗifi, ya laɗifi ta fashe ma.
To.
Ta ce yanzu ma haka tana buƙatar ku tafi da ita wajen hajiyarta.
To.
Eh, za a sama maka abin yi a can.
To.
Eh, za a sa maka abin yi a can.
Baba na bita?
Ya, ayo, ai tafiya za ku tafi ko?
Eh, dama ta kai mu je ko aikace aikace, wurin kwana da abinci duk ba zai gagara.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To masha Allah. To yanzu Malam Isu, sai kuma yaya kenan?
Wa lafiya shi kenan.
Cin zarafi bai da daɗi.
Sai ku tafi din. Eh, Allah ya kiyaye. Sai a riƙa kewayen mu. Ya yawa yawa a gaida hajiyan. A ce baba batin mudi mai gadi iya gaisuwa. Yawa da Allah ki ce mata waken nan ya kare. Eh, waye wake ya kare. Allah ya miki albarka. Da lafiya yawa madalla. Allah ya tsare ka za ku je Allah.
Duniyar gamu bi ta sannu a sannu kar Da murinka sauri. Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani yaudara ce.
Hajiya, ga baƙon nan ki gani.
Yawa, sannun ku, sannun ku hajiya.
Da ka daga na ga kana burbuɗa kamar kuɗin cizo ne.
Ba kuɗin cizo ba, rigar ce take suka na.
Sannu.
Yawa. Yawa.
Kafin na maka wata 'yar gajeruwar tambaya, a taƙaice ya kamata ka je ka cire waɗannan kayan. Ki je ki bashi abinci, ki bashi kayan da zai sa wa'annan masifar a fita min da shi daga cikin gidan nan. Amma kafin nan, ina so in samu tarihinka taƙaitacce ba da yawa ba. Menene tarihinka?
A gaskiya ne hajiya. A da farko dai ni almajirin makarantar Malam Mamman ne. Malam Mamman na gangare.
Ban ji ba.
Almajirin makarantar Malam Mamman na gangare. To cikin ikon Allah ana ta karatu, ana ta karatu a makarantarmu. Ni sai na tsaya na riƙe karatu haƙƙun, ban yi wasa ba. Akwai sauran almajirai da muke tattare da su a cikin makaranta, cikin ikon Allah su kuma sun riƙe sana'o'i. Wani yana wanki da guga, wani shushe yana gyaran takalmi, wani yana da ni duk ban ɗau wannan ba sai na ajiye wannan. Da yake karatu aka kawo ni sai na tsaya haƙƙun na dinga karatu, na dinga karatu hajja, na ta karatu. Sai aka waye gari ashe ni da nake karatun ni za a tozarta. Sai sauran almajirai da aka tarwatsa makaranta, malaminmu ya tafi shi ma ya kama sana'arsa, su dama neman haka suke yi, suka bazu kan titi suna ta sana'o'i, suna ta siye-siye da siyarwa akan titi, su tsallaka can su tsallaka can.
Takaitaccen tarihi nake so na ji.
Yawwa, to shikenan daga nan kawai sai makaranta sai ta watsi. Sai suka tafi sana'o'insu, ni kuma sai na taho na ta raɓa-raɓa na je wajen mai gadin makarantar su wannan, ni ban san ma da ita ba. Sai mai gadin na kora masa bayani ya ce to shikenan in zauna a nan in dinga taya shi yana ɗan samman abinci. Cikin ikon Allah a kwana a tashi sai na ga ta zo ta ce wai in zo za ta kai mu gidansu wajen ummanta, za a taimaka min in dinga cin abinci in dinga ɗan kwana. Sai na ce to Allah shi miki albarka.
Abinci dai baka da matsalarsa.
Yawwa.
Kar ka ta yanke saka.
To shi.
Allah ya sa ruwan dafa kanmu ba kan.
Za ka ci, za ka sha.
Wannan zuba kamar kanya.
Mutumin kirki ne ni.
Kai.
Wannan daga ganin shi ai bai kalan Ba?
Mutum baya yaban kansa. Mutum baya yaban kansa.
To shi ke.
Kuma ina son ladabi a cikin gidan na wannan ƙanwata ce.
To sannu sannu akan wata.
Kai shi. A bayan gidan, a ɗakin akwai bayan gida. Fita, ku je, ku je, ku je, a'a.
Abin da yake faɗa ba shi ne. Zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba.
Barka da zuwa.
In ka ɗau duniya.
Kanci zauna ya aka yi? Zauna a kan kujera.
Dan kai daɗe wannan baiwar Allah.
Eh.
Na to sai na ganta a gindin bishiya a zaune.
Gindin bishiya?
Eh. To abin da na fahimta da alamar damuwa a tattare da ita kuma kayanta suna gabanta.
Wayannan kayan?
Eh.
To.
Da na yi mata magana sai na fahimci ba a cikin hayyacin take ba.
Hajiya ina wuni? Lafiya ƙalau, ya kayayyaki?
Suna abinci ga suna ana ta business.
Wallahi na gan su, gashi sababbin ɗiba ma.
Ga su nan wallahi an kakkawo wasu ma, akwai wasu a ɗaki.
Ke kin gane nake jin daɗin kasuwancin nan kuwa?
Allah ko?
Wallahi.
Ba dole ba.
Ke kin ga abin arziki mutane sai shishigowa suke yi. Na wurina ma ya ƙare shi yasa nace to bari in ƙaraso in ɗan dudduba wanda ya kamata.
Ok, Allah sarki. To ai ga kaya wasu ma suna ɗaki ko a kwaso su.
A'a bari mu gama da waɗannan sai a ɗan dudduba su ba.
Wani lissafi kuma in ban da abin.
To wancan nake tunanin 250 ne ko guda 150 ne? Nake tunani wanda na ɗiba.
Kinga. Ai tsakanina da ke ba wani lissafi. Kawai ki kawo ko nawa ne a hannunki in zura su a jaka.
Ai.
Ba wani lissafi tsakaninmu, mene wani lissafe lissafe? Ga kayayyaki nan an ka sabon kawowa, in kina so ma akwai wasu a ɗaki, sai a ɗiba ki je ki harkar nan, ai business ne, Allah ne ya haɗa mu.
Hajiya, a cikin maganar da kuke yi sai ɗan tsinkayi wani abu wanda ya kamata hankalina ba duka na bayar akan wannan aba da nake danna waya. Na ɗan raba hankalina biyu, rabi ina ɗan fahimtar me kuke cewa. A cikin zancen ku na ji wani guri inda kike cewa ke ba kya gane lissafi, ta baki koma nawa ne da ya zo hannunta, ke lissafi ba gane shi kike ba. Yawwa, kuma kike cewa wai ke duk ɗaya ne da ke da ita. Sai na ga to tsakanin ɗa da mahaifi ma akwai cinikayya, akwai lissafi, saboda duk harka ba a yin ta da ka. Kuma Hajiya, kar ki manta, idan ke ba kya lissafi, ba kya rubutawa, a kasuwa ai su suna lissafawa da rubutu da komai, kuɗi za su dinga hawa. Ya kamata duk abin da za ku yi ku dinga yin lissafi.
Gaskiya kan kai ma ka kawo shawara.
Ka kawo magana ne.
Yawwa.
Kuma fa haka ake ciniki.
Eh, gaskiya ne.
Yaya lissafin yake?
Dan albarka.
Ni mi lissafin da ke in warware muku abin da ba ku gane ba.
Shikenan.
Yawwa.
Sai a lissafi.
Da nawa kika ɗauka kayan?
Da na ɗibi guda 250, ina tunanin ko 150 ne? To na fi dai gasgata da guda 150 na ɗiba.
150. A waccan ɗaukar kenan.
A wancan ɗaukar.
Ba ta binki komai?
A'a, ba ta bi na.
Ba ta binki. To a wancan 150 ɗin da kike tuna.
Akwai wasu kuɗaɗe mana ko?
Ko? Kin san abin mantawa idan abu ya yawa.
Ka gani ko?
To bai kamata a ce ana mantawa ba.
Abin da maganar ka ta zo.
To tuno daga lokacin zuwa yanzu nawa ne?
Za su kai 80,000.
80,000?
An yi haka za su kai.
Ba wasu ƙananan basussuka a baya daga iyanan ne?
Ta kawo wasu kuɗi a shekaran jiya.
To.
80,000 ne dai balance, kuma akwai kayayyaki a gurinta wanda dama ta ce in ba su siyi ba za su dawo da shi.
To ka ji zance ko? To an sai da wancan kayayyakin, raguwar ko suna hannunki?
Da akwai raguwa a hannu.
To sai a lissafa har su koko za ki dawo da su?
A'a, zan dawo da su tun daga wasu sababbin ɗiba na gani.
Yaya na kenan.
Na ga kina ta fara'a. Na san akwai abin da yake so za ki faɗa min.
Salamu alaikum. Barka Alhaji.
Yau san da zuwa.
An yi lafiya.
Ce ka ƙara so.
Wallahi na ƙara so. Ina ne Hajiya? Yawwa Alhaji, gashi nan abun.
Da kace.
Sannan kuma kayan nan sun sauka. Sannan kuma wayancan motocin.
Eh.
Amma dai tun da kun riga kun yi magana da sauransu, kai ka riga ka san kuma.
Gaskiya ne, yanzu ma yana ta ganin kiransu. To ina wani uzuri ne.
Okay.
Sai na gama tukunna.
To shikenan, yanzu su ya za a yi da wayancan nan?
Za mu yi waya duka, ba matsala.
Shikenan.
Kai dai ka jira ni a bakin mota, yanzu dan zo.
To shikenan, ba wani abu Alhaji.
Yawwa. Yawwa, ina jin ki.
Ya dama ina so in gaya maka ni fa ina son ka.
Ni kuma? Aisha kenan. To ai ni a tunanina a cikin samarinki za ki fitar da wanda kike so. Idan na nuna ina son ki, kin ga za ki iya amince mun tunda muna tare da ki ko da yaushe. Amma ban sani ba a ciki kina da wani wanda ya miki kika zaɓa.
Ya ka daina magana wa'annan, saboda ni wa'annan ba su daga cikin tsari na. Irin yanayin tarbiyyar da kuka bani bai dace a ce kamar ni ma ina sauraron wa'annan ba. Saboda kula su ma ba shi da amfani. Kai dai kai na aminta da kai, kuma ni kai nake so. Insha Allah kuma zan aure ka.
To shikenan. Tunda kin faɗi haka, insha Allah wannan abun mai sauƙi ne. Yanzu haka ma kin sanarwa da su Umma ko?
A'a, ban gaya musu ba.
To shikenan, to ni yanzu idan na shiga insha Allah zan sanar musu. Zan faɗa wa Umma ta faɗa wa Abba duk abin da ake ciki.
Haka ne ya, ashe dama kana so na?
A. To ai kina ga kina da farin jini ne, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo gidan nan.
To kai ba farin jini ne da kai ba? Kullum fa sai na ga layi, ana ta layi, assalamu alaikum, yaya yana nan, yaya yana nan.
Wannan wani abu ne daban. Amma naki na musamman ne ai.
Kullum a ce yaya yana nan, ba san haushi nake ji ba. Kamar in samu mutum take shi haka nake jin haka.
Allah ƙanwata.
Cin zarafi bai da daɗi.
Jaji Makkatu. Jaji Makkatu. Ai dama ina zaune ne dai. Ina jiran Makkatu. Jaji Makkatu.
Ku shigo mana, ku shigo mana. Gidan yau ne, ai kin ga tun daga nan gonan abin da ke can duk gidan nan.
Allah ya da buƙatar mu.
Uwa ɗaya uba ɗaya, ya fi ƙarfin wasa.
Daga ganin gidan masu
Ni ma da confidence ɗina wallahi.
Bismillah, shigo mana. Anti. Ya gida. Kuna lafiya? Anti, wa'annan su friends ɗina ne sosai. Tare muke kuma da kuma da su a makaranta.
Gaskiya ne.
Matsalar da na samu, su ma sun samu daidai da irin matsalar. Kuma wallahi wannan kin ga muhimmancin su a da ake faɗa su ina da a wancan karan. Amma a wannan karan tare aka duka an mu da kaso a ƙasa.
To fa. Karatu mai muhimmanci sai aka zo a mun shi a cikin gida. To kai, me ka karanta?
Hajiya, abin da dai na karanta ba wani abu ba ne ba, direban jirgin ƙasa na karanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Direban jirgin ƙasa. To kai kuma fa?
Eh, da yake ni Hajiya ina karatu ne a ɓangaren kula da tsirrai.
Batsa za ka ban a cikin gida? Tsirara?
Anti, ba haka yake nufi ba.
A nan za ka yi batsa a gaban Hajiya? Bai kamata ba.
Tsirrai fa na ce, irin fulawoyi fa.
Wannan shuka yake nufi.
Yawwa, irin na gidan masu kuɗin nan.
Yawwa.
To mu ne masu kula da shi.
Kuka zo ku shuka min shi a cikin gida tunda gidana ba fulawa ko?
Taimaka anti, a duba mana dan Allah baki da ai mana baki da tunda ya tabbata.
To kaga, wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida zai koma. Don haka ka shiga hankalinka, ba zan yi ba. Alkawarin da na ce ka zo ka karɓi na 60,000 na fasa, ba zan yi ba na ce.
Inna lillahi.
Na ce na fasa.
Allah dan annabi ki taimake ni anti, ki taimake mu dan Allah dan annabi. To ku haƙura mana dan Allah,
ku kin ga Hajiya, dan Allah ki haƙuri, ki ba shi shi dan mun haƙura.
Duba mana dan Allah.
Me kake jira da su? Ba za ka ci musu mutunci su fita su bar min gida ba.
Da ki dan bani minti kaɗan in tambaye su.
Na baka.
Ni kin san kaidi na ko kuma al'amuran da baki nake yin su. Bawan Allah, a bayananka na ji, me kace kana karanta?
Ina karantar direban jirgin ƙasa.
Jirgin ƙasa? Jirgin ƙasa wannan namu da yake tafiya yake yawo ya bi ta tasha ta daji, shi kake karanta?
Na railway ba?
Shi.
Na railway.
Ka ɗau aiki. Wallahi za ka rasa abin yi, ka je ka samu karatu wanda yanzu za a kira ka kai aiki. Hajiya, jirgin ƙasa ne, kina hawa?
Gaibi kenan, sai ni tun da nake ma ban taɓa gani ba, sai dai in ya wuce ta titi.
To balle ni sai dai a hoto. To kai ɗayan, me kace kana karanta?
Ina kula da tsirrai ne.
Ba za ka daina batsa a gidan nan ba?
Ba fa batsa bace ba Hajiya.
Anti, shuka ake ciya.
Fulawoyi da Hausa ne tsirrai.
O, fulawoyi da ake shuka kuma ka canja musu fulawoyin zaka canja wa suna?
Kai dakata, dakata. Dan uwanmu ne kai kai.
Kai, ka iya bakinka. Na ce ka iya bakinka.
Hajiya.
Na'am.
Na gama nazari akan bayanan su ungulu da kan zabo.
Aka zo a mun a To fita da su.
Aka zo a yi. Tas.
Wai yanzu wannan mu zai da hankali wannan gayan?
Ko ku fita ɗaya bayan ɗaya ko in dake ku ɗaya bayan ɗaya na
Ba za ka ci musu mutunci ba ni ba
Wallahi sai na ga wanda aka san rashin mutunci.
Ni fa akan sai in yi kisa sai a rasa rai. Korar kare a fita, korar kare, korar kare.
Yawa Hajjaju, ya gida? Wato mun je duk an yi lissafin da masu aikin. Akwai 2 by 3 da za a yi raftar da shi. Akwai kuma kusa to da kwano kwano wanda dai da za a rufa shi wanda ya huce din. To mun yi lissafi da su kaf, sai na ce to bari in zo mu miki bayani kamar yadda kika ba da umarni.
Da kyau. Ci gaba, ina jin ka, ina jin ka.
Eh, ai wannan shine abin da muka tattauna dai da su.
Shikenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ba zan ba. Na ce ba zan ba. Ba zan yi ba. Ka fice ka bar min gida. Ka ga kanan ka sako malin malin kamar an tsamo ka a ruwa, kamar mutumin arziki. Ka wuce ka bar min gida. Fita min daga gida na ce ko in sa a fita da kai. Munafikin Allah ta'ala, to asirin ka ya toni, ba zan ba na ce. Da in baka gwara in ɗibi dukiyata in kai gidan marayu in taimake su. Munafikin Allah ta'ala masu ci da addini, ba zan ba.
Yau shine mai unguwa ya zo ya tabbatar.
Wai an gani ina ta zirga-zirga a unguwa, ana ta zargi na wani ɓata gari wane ne, ana ta magana irin kar na ce to gara me zo ya miki bayani. Ya san daga nan nake. Ga hajiya, ga hajiya ta.
To daman ba wani abu ba ne yasa na yi tattaki na zo har inda kike. Saboda kin san mu masu unguwanni. Abin da yake faruwa cikin unguwanninmu, idan aka yi mai kyau mu ake yabawa. Idan aka samu matsala mu ake damu, kuma laifi kanmu yake dawowa. To wannan dalilin mutanen unguwa suka fara surutu ɗan tsegon gumi cewar wannan yaro ba su gane masa ba. Ya cika zarya da kuma rawar kai a unguwa. Shine na ce to ya kamata in zo da ya tabbatar min ke ce, na ce to zan tabbatar ya kuke da shi.
Ba damuwa, wannan ɗan cikin gida ne. Ɗan uwana ne, ko kuma in ce maka ɗana ne, ko mutuwa ne zai iya gado na.
To akwai wani abu da yake faruwa, kin san ita rayuwa da take, za ku yi magana rimi-rimi ku da mutane, alkawari ya zauna, amma wani lokaci sai a zo da wani dalili sai a ɗaga alkawarin. To shine abin da ya fi kyautatuwa zance ya zauna daram shine rubutu, haka Annabi ya ce a riƙa yi. Ba laifi idan muka yi rubutu akan wannan magana taki?
A rubuce?
Eh.
Ba matsala, za mu iya rubutawa.
To masha Allah. Ki za ki rubuta ko kuma ni?
Bari in rubuta.
To masha Allah. Daman shi kaɗai na gidan?
Na'am?
Shi kaɗai na gidan?
Eh, sai ƴata ta mace ba.
To za ta shiga ita ma.
Za ta yi shaida?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shahida? Kira Shahida?
A'a, za ta yi shaida, zan zo na je na sa hatimi na buga.
To.
Sai in kawo mata ta sa.
To ita ma ta sa hannu?
Insha Allah.
Yawwa. Yusuf. Yawwa. Magaji. Magaji na. Kaji akwai rubutu.
Haka yayi?
Yayi yayi.
Makaranta ne tukuna.
Eh, wannan haka ne.
Yawwa.
Yayi. To madalla. To shawarar da zan baka guda ɗaya.
Na'am.
Kai ƙoƙari ka kai ta kotu.
Na'am.
Eh.
A kai wa kotu?
Ke. To in ya kai ki kotu, mu za mu zo da takardar sai a shaida, kotu ta shaida, ko me ya zama daidai.
To shi duk wannan ba matsala ba ne.
Amma gadon dai ai sai na mutu za a.
Eh, a daman wai ai saboda yanzu ita wannan rubutu a tsakanina da ke ne. Amma ya rattaba ki a kotu. Alƙali ya kira ku kika ƙara jaddadawa. To shi kenan sai a rubuta a fayil, a yi fayilin ɗinsa a kotu. Ko wani abu ya biyo nan gaba matsala. Na gode, hajiya zan koma.
To, to mai unguwa, a gaida gida.
To mai unguwa,
Na gode.
Sauka lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Sauka lafiya.
Muna ganin abin arziki. Sannan na ga buhun shinkafa da suka da jaba ka ja da fata.
Kuma yanzu ma akwai katan ɗin mai, zan sa shi ya kawo ma.
Yanzu zan kawo mashi.
Da ɗan siga da kayan shayi.
Ƙwarai, yanzu zan kawo. Eh.
A ba komai.
Ƙwarai kuwa.
Ashe ai haka?
A'a, ba komai.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin amin.
Allah.
Amin amin.
Allah ya ja da rai.
Amin ya Allah. Sannu.
Allah ya sa duk wanda yake yunkurin gadon ki ma Allah ya sa ke yi mutu Eh, ki gaje shi.
Gaje shi. Amin ya Allah.
Eh, na gode.
To godiya nake Allah.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau yaro.
A nan ne ofis ɗin dillalai?
Eh, nan ne.
To alhamdulillah. Dama tambaya nake yi, aka kwatanto min aka ce mun in zo. Idan na zo na shigo nan cikin Gwammaja na biyo nan wajen estate ɗin nan, nan zan samu ofis ɗin naku. To ka san matambayi baya bata.
Gaskiya ne.
Da tambaya da tambaya na zo nan gurin.
Kuma Allah ya kawo ka wajen.
To alhamdulillah. A gida ne muke da shi a nan cikin Gwammaja, za mu sayar da shi.
Nan cikin Gwammaja?
Eh, a nan ne cikin Gwammaja.
To.
Yawwa, gidan wata yayata ne, Allah ya yi mata arziki, ya yi mata ɗagawa ta samu ci gaba. So shine ta bar komai a hannuna ta ce min lalle lalle in nemi dillalai. Gidan nan a siyar da shi. Ba ta buƙatar shi saboda Allah ya mata ci gaba tana Abuja. An samu tamfatsetsen gida an bata a Abuja. Me za ta yi da gida a nan? A nan. Me za ta yi da shi? Ai ta wuce nan. To shine ta bar komai a hannuna. Da takaddu da komai, ce min lalle lalle in samu dillalai a siyar da shi.
Wato Mai ta fada, bai kamata a ce kana irin wannan halayya ba, a ce ka ɗan ɗauki agwagwarwa ne, ka ɗauki agwagwar wata ran fare ɓaci zai.
Zuciyarsa ba. Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa.
Yawwa, sannan ka na gajiya.
Wurin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa
Ina ƙoƙarin kulle ofis sai gashi ya zo. Ya ce min muna sayan gida, sai na ce masa muna sayan gida. Na tambaye shi gida a ina yake, ce a Gwammaja. Ya ce komai da komai na kayan gidan nan, hatta cokali da yake gidan za a sai da shi.
Haka.
Sai na ce masa to ni ba na abu kai tsaye. Sai mun je gun mai anguwa. Domin ni kaga ban san shi ba. Sai mun je gun mai anguwa, na gaya masa halin da ake ciki, sannan abu da mai anguwa ce a yi sai a yi. Shi yasa na samu mai gidana zai tafi, ka san ba ni kaɗai ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Da shi gashi nan.
Wannan gaskiya ne. Ka san yanayi na rayuwa, yanayin komai a ce mutum ya fi shi kan shari'a da yanayi na tsari. Sai muga cewar ya kamata a ce gaskiya da abin da za su ya kamata a ce mu bi ɓangaren doka, mu samu wani zai shige mana gaba, kan mu je mu yi abu kawai kara batatan, mu je mu sai abu ƙarshe ko mu zo mu shiga ciki. Sai muga cewa ya kamata mu zo mu same ka. In muka same ka kuma yanayin hukuncin da ka yanke da kuma layin da ka ɗora mu, to shikenan sai mu bi. To ka ji abin da ya kawo mu.
Dan Hajiya. Me ya faru da Hajiya za ta sai da gidanta?
Alhamdulillah. A ranka ya daɗe. Hajiya ce ta bani izini da iko cewa wannan gida a siyar da shi. Ba kuma sakamakon yadda mutane suke tunani ba. Ka san mutane idan mutum ya zo zai sai da kadara ko musamman gida, sai a tunanin ko kare arziki ne. Ita kwata-kwata ba wannan. Arziki ne izo mata da ci gaba da ɗaukaka ta zo mata. Alhamdulillah, dan uwanta ise mata gida a Abuja. Ya ce ta tattara ta koma ta kafata nan kuma ta komai a nan ta koma can. Cikin ikon Allah sai ta ba da komai a hannuna, ta ce min yadda za in samu dillalai a siyar da gidan nan. Ita ba ta da buƙatar wani abu da za ta ɗauka a ciki in siyar da shi, komai yana hannuna.
Yanzu ita Hajiya tana gida?
Hajiya ba ta gida.
Dan Hajiya.
Na'am.
Menene hujjarka na cewar Hajiya ta ba da dama a sai da gida?
Yawwa, takardar gida da mukullin gida da duk wani abu wanda ya tabbatar za a iya siyar da gida ta hannuna, ta danka min yana hannuna. Ko yanzu a shirye nake a bani izini in ɗauko su in kawo su gaban kayan labai.
Ba komai. A wala da dillali.
Ranka daɗe.
Ai wannan mai sauƙi ne. Ni dai Hajiya na santa. Kuma mun zauna da ita da wannan yaro ɗan Hajiya. An yarjejeniya cewar komai nasa nata nasa ne. Kuma zai iya siyarwa.
To ranka daɗe. Ai dama abin da ya kama kenan.
Wannan ba matsala.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, in an shirya za mu iya zuwa a je a yi gama komai.
Ai mu je yanzu kawai.
Yanzu ko?
Mu je yanzu.
To.
Ni yanzu ma mu je a shirye ake.
Ranka daɗe, ai mu leƙa.
To sai mu leƙa.
Sai mu leƙa.
Mu je a shirye ake.
Kuma to shikenan.
Yawwa.
Mu bi ta nan saboda nan 'yan sa ido, mu bi ta nan kawai ranka ya daɗe saboda nan mutane.
To Ta nan?
ido. Eh, mu bi ta nan kawai.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba.
To wannan magana ba mu yi ta da ka ba. Sai da muka tabbatar mun bi doron shari'a tukuna sannan aka saida wannan mai wanda ya sai wannan gida. Ke da ke muka zo muka zauna nan muka yi rubutu. Ke kika rubuta da nan kika sa hannu. Na zo na sa hatimi na kawai irki ta sa hannu ta yadda ta amince. Kuma yanzu a zo mana da magana banza, mu mutanen banza ne?
To yi labai a matsayinka na mai unguwa, ya za a sai da guri ba tare da sanin ka ba ko sa hannunka a cikin magana?
Kawai irin shashasha ne ne. Ya ana yin gabas kana yin yamma. Baka ji abin da aka ce ba? Mun yi rubutu. Kuma yaron nan har umarni ne masa ya ce kai ta kotu. Wannan ita ce takardar da muka rubutu da ita. Kuma ita ta rubuta da hannunta. Ko? Kuma rubutu ƙarya ne?
Ni ba ni na rubuta wannan rubutun ba. Ban san sanda na rubuta, tsotsayi ne da sharrin aljanu. Ni aljani ne ya rubuta.
Sai ki kai kotun aljanu. Je can ku yi shari'a, wannan magana ta wuce. Mu mutane ne ba mu hulɗa da su.
Mai unguwa.
Na'am.
Abin da za ka yi min kenan.
To me
Kayan shayi fa na baka ran nan da buhun suga.
To.
Da su shinkafa kana ta mun godiya, yau kuma abin da za ka min kenan.
To ba almajirai aka dafa suka ce wakin ɗauka gidana na kai?
To kai da banda kai mahaukaci ne, ya za a yi sai gida ba tare da sa hannun mai gida ba ko sanin wakilan gidan?
Kai! Ni ba bakon siyan kadara ba ne a garin nan.
Ko a unguwar nan sai da mai unguwa ya tabbatar mun da ya sa ni na sai gida.
Kwarai kuwa.
Sannan na sai gida.
Wannan magana an kawo.
Mai unguwa shaida ta ne.
Wannan magana an kawo ƙarshe.
Na shirya take.
Gata? Wannan ita rubutunta ne.
Ne sun sa hannunta a
Ka tabbatar ba na ba ne ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake nufi?
Tabbas anti, kin yi ganganci a cikin wannan al'amari. Domin kuwa wani laifi ki aikata aka jarrabe ki da wannan musifa haka, anti?
Ba yin kaina ba ne, tsautsayi ne da
Yanzu za ta tabbatar da cewa iyaye ma suna da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Gaskiya ne, umma.
Saboda haka a lokacin tana da shi fankama take yi. Tana fankama in 'yan uwanta sun zo ba za ta ja su a jikinta ba. Tana gudun su. To yanzu wa gare waya?
Ni ma shaida ne. Domin kuwa ni na zo gurinta neman taimako a wurinta. Amma saboda wannan shedanin abokin nata yana tare da ita, ya hana a yi mata.
To kin ga yanzu sai ki tattara. Mu tafi can inda nake tunda yanzu gida ya zama ba naki ba, an riga an sai da shi. Yanzu sai mu koma ƙauye.
Ƙauye, Hajiya? Wannan kama haya a cikin gari.
Kafa ta kafa ki.
Hajjaju, kina jina? Wannan maganar duk zancen da ake yi, duk wani zance da ake, zancen da ya fi kowane zance alkhairi shine wanda aka yi wa Annabi salati a ciki.
Gaskiya ne.
Me wa Annabi salati a bar magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya yi shi ya yi.
Duk da ya sake ga jiya ban samu zuwa ba, wallahi kuɗin ne ban samu ba. To amma har kuɗin suka haɗu hannuna. Kin ga nan ne gaba ɗin na haɗa da Maiduguri. Na wasa ne?
Wallahi.
Duk inda take sai na nemo ta.
Wallahi tallahi.
In zo in yi nan haka. Sai na haɗa da ƙasar tage. Duk inda take sai na nemo ta.
Allah ya sa ko.
Ha? Ai dole ne.
Ina ne ta addu'a.
Addu'a ita ce.
Allah da Allah zai saka ta hannu na.
Madalla. In aka samu wannan aka ce ga ta zo. Alaikum salam.
La ilaha illallah.
Kina ina ne kika zo? Har baka ga wani lokaci ba mu ganki ba.
Da kai na kike?
Ni da babana ne da zauna a nan
Allah na gode maka Allah.
Kin yi yawon duniya, kice kin yi yawon duniya ko kin karya kin karya.
Allah na gode.
Yana ina shi baban naki?
Babu inda ba a je neman ki ba. Ya aka kika tafi? Bata kai kika yi?
Zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne.
Shigo shigo gidan gidan ka ne. Shigo. Kinga matsa daga can, matsa daga can. Matsa daga can, ki ba ta shi matsa daga can. San da zuwa, san da zuwa, san da zuwa. A rarraba, a rarraba. San da zuwa.
Ayyo Allah na.
A'a, san da zuwa.
Barka da na gajiya.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi. Ya gida ya
Na gajiya, lafiya ƙalau.
Sannu mai na ce. Sannu sannu.
Ba gajiya.
Sannu.
Yarinya ne ta shigo ta ce da babanta suka shigo.
Wato duk yadda kake tsammani wannan yarinyar ba haka ba ne.
To ai abin da tunane da yawa a ciki.
Wato ita dai Aisha, Allah cikin ikonsa na ji daɗi da na same ku lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ni ne mai unguwar Kwakwatawa a garin Gumel.
To.
Saboda haka wannan yarinya wani bawan Allah ya kawo min ita cewa ta yi ɗimuwa, ta samu ɓatan kai. To zai mun bayani sai na ce haƙuri.
Haka.
Bawa da baki wuya sayarwa gare shi, ya batta ta yi mun bayani da kanta. To Allah cikin ikonsa ta gaya mun komai, duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe da duk sanadin da ya sa ta.
Bayan tare numfashinka ba.
Na'am.
Abin tsoro ne ga a ce irin wannan ta fita ta fita gida.
To ba ta je ba wallahi, ba ta je ba, kwantar da hankalinka. Wannan da yaro ɗana ne kamar yadda ne maka bayani.
Kada ya ji ashe da jin Hausa.
Yana jin Hausa.
Kaga jahili muke magana ina gajiya.
San da Alhaji.
Sai ka balarabe ne. Eh to ai iko Allah.
Alhaji Allah.
Kana lahiya?
Lafiya kalau Alhaji.
Sannu Alhaji.
Shi ne Alhaji Mustapha. Sai na ce to, sai ta yi bayani ta faɗa matata, shi ne na ɗauko ta na kawo ta gurin ku. Akwai samari da yawa da suka dinga zuwa, to da shi hankalinta ya kwanta. To ganin abin ya to dab da dab kamar yadda ne tambaya a wajen malamai, Suka ce za a iya yi, sai ta faɗa wa mata ta zahirin al'amari, komai ta faɗa mana duk sanadin da ya sa.
Ba gashi ba gashi ka zo har gida ba.
Allah na gode maka ta samu ɓatan kai kuma Allah ya saka ta a hannu na gari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma yau garin nan, ƙauyen nan, yau inda a ce yarinyar nan ta taho babu wanda zai aure ta da al'asha ba abin da ba za a faɗi ba. Daga cikin gida ma ca za a gidan magajiya ta je ko gidan yan daudu. Allah na gode maka, yau ga mutum da zai aure ta. Daman a cikin gidan nan aka janyo ta.
Ba da lafiya ba.
Allah na gode maka.
Ta da abin nan da ke.
Wai mutum wai mutum wai mutum.
Matsalar kuka ne in ba ta yi ba ne.
To ai ka san mata su abin kuka baya.
Akwai mabiya.
Yawa to Alhaji mu za mu.
To za ko ba? To madalla, to na na gode.
To Alhaji To mun gode.
Allah ya ƙara sutura, Allah ya raya maka.
Hajiya sai a ƙara haƙuri. Aisha a zauna lafiya ko?
Dama Aisha ai.
A dai ko raka ka ne ko? Ke ba za ki raka shi ba wancan?
Yawwa.
A'a.
Masha Allah.
Yawwa. Sannan gwa yi gaba, yi gaba.
Hanzarta ko? Yawwa.
To sauka lahiya.
Allah na gode maka.
Abun magana a nan gurin. Kin ga yanzu hankali na rabi ya kwanta. Saura rabi.
A kai ni gidan iyayena. A kai ni gidan iyayena. A kai ni gaban iyayena.
A ku tsaya daga nan malam to a nan.
Mai zo da baba ta.
Wata ta
Ga baba ta.
Can gidan kun kin can can can.
Baba ta. A kai ni wurin baba ta. Wayo ba ya na ya Allah. Baba.
Ya haƙuri baba, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ga abin da ya faru da shi ba ne. Da ya faru da shi ba, wani bawan Allah ne mai babur ya bige shi. Ganin ciwon da ya ji.
Amma yana wari ya lokaci ya buge shi?
Bayan ya gudu an rasa ma waɗanda za su ɗauko shi. Ganin mutanen unguwa kabar tasa ta fara ɗoyi. Wajen ya fara wari
farawa, wani irin farawa.
Shine dalilin da muka tambayi garinsu muka kawo shi.
A kai ni gadon umma, a kwantar da ni akan gadon umma. Gadon ki umma, baba.
In kai mana ko tari, eh kai mana ba ta buge. Amma abin da ta kai ciwon
Ai ta kansa yake yi.
Baba.
Ai ta kansa yake yi.
Umma, a kai ni gadon umma, a kwantar da ni akan gadon umma.
Ya haƙuri.
Gadon umma.
Ba Allah. Na gode, Allah saka da alheri.
Ai ai
Kwaje kwaje shi, kwaje shi, kwaje shi.
Malam da daga can aka kai shi aka tashi aka dan wanke kafa sai a dada shi.
Waye bai wanke?
Ina za ta wanku? Kafa ta riga ta lalace.
Jama'a kwa ka mana shi tabarmar da ake.
To ba nan ne gidansu ba. A ta nake nan ne gurin wannan iyayen nasa.
Nan ne iyaye na ne, iyaye na ne.
Je ka, je ka.
Umma da abba.
Sake shi.
To Allah ya ƙara afuwa.
To madalla, shi To madalla.
Allah ya ƙara afuwa.
Jingine ni a kusa da umma. Umma, matsa kusa da ni.
Ka je ka nemi uwarka tun dare bai maka ba.
Umman mu.
Abin da ka shuka shi kake girma.
Umma ina Aisha.
Wallahi bakin cikin da ka saka ni sai na saka kai.
Umma, yawa da ko fulo umma, da ko fulo umma. Ba ni fulo. Yawa umma fulo a samun a nan dan wajen baya. Yawa! Ya Allah umma hayya ta ƙara tsari. Uwa! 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 Uwa!
Ciwon ne. Wai da so ne a dan buɗe a gani Alhaji.
A ba ki gida kake.
Yaya? Ai ciwon ma ba zai buɗe ba.
Umma!
Doyi yake gurin.
Umma baba umma.
Doyi yake.
Umma umma.
Doyi yake.
Kai.
Baba.
Wannan sai waje daga nan ba.
Baba.
Ya haƙuri.
A kai shi can.
Eh na gode.
Umma umma baba.
To ai. Ana ci wannan da sai
Baba baba. Goya ni baba, goya ni za ka yi baba. Goyo. Baba goyo ina za ka yi ni bola.